Kashi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan je gidan su Basma ne a kafa na motsa jikina, ina jin kasala sosai. Ai na ji da maɗazin muka yi waya da Sagir ya ce a gaishe ku. Ta faɗi tana rungume Mamu tana tura Amra. Amra za ta yi magana wayar ta ɗauki ringin. Ganin Lamira ya sa ta miƙe tana murmushi ta picking call ɗin ta manna wayar a kunnenta. Ta bar falon. Mubina ta bi ta da kallo tana taɓe baki. Mamu ta ce, "Okay, muna amsawa. Amma an karki daɗe kin ji baby." Mubina ta ɗaga kai ta manna Mamu kiss a kumatu ta miƙe ta ce, "Bye Mamu, Abla na barci ko?" Mamu ta ce, "Eh baby, bye, ki gaishe min da Haluba." Mubina bata sake magana ba ta fice a falon. Tana tafiya cikin sanyin jiki. Tun daga nesa Haladu ya hango Mubina yana washe baki ya ce, "Baba mai gadi, ga fasarwar ne marasa kunya an fito. Amma na ga duk ta yi sanyi. Makarantar ma ba ta zuwa." Baba mai gadi ya ce, "Bana ciki da gulma Haladu." Dariya Haladu ya miƙe ya ce, "Bar na tashi, maybe gari zan kai ta." Daidai lokacin Mubina ta isa kusan su. Ta ce da baba mai gadi, "Baba, ina yini?" Bata ma jira amsarsa ba ta wuce. Baba mai gadi ya amsa ya ce, "Mubina, fita zaya kafa ko?" Kai ta daga bata jiyo ba. Haladu ya ce, "Hajja Mubina, ina yini?" Murmushi ta buɗe ƙofar ƙaramar gate ta fice bata kula shi ba. Dariya Haladu ya ce, "Yau ba marasa kunya ba ne ba wallahi." Baba mai gadi bai ce komai ba ya jinjina kai. Hafsat kuwa tunda ta fito take shawarar ta shiga gidan su Mubina ta kasa dan sun santa, amma kuma Mubina bata santa ba. Shawara ta yanke ta shiga kawai. Gate ɗin ta nufo da motar ta. Tana dab da isa gate ɗin ne sai ta ga Mubina ta buɗe gate ta fito. Tsayawa ta tana kallon yarinya kyakkyawa fara siririya. Masha Allah. Ni sai ma na ƙare mata kallo. Yar Balarabiya, Hafsat ta ce. Mubina kuwa tana fitowa ta fara tafiya a natse, ita ko motar ma bata lura da ita ba. Tana ɗago kanta ta kalli gate ɗin gidan su Kamal. Sai ta ji irin muguwar faɗuwar gaba ɗin nan da ƙarfin gaske tana cewa an zo ya zo, cewa an ce ya zo gari idan ya kamata ya zubar mata da cikinta. Wani irin mugun tsoro ne ya kama ta. Take jikinta ya ɗauki ɓari ta juya a mugun tsorace. Da gudu ta nufi gate ɗin gidansu jikinta yana ɓari. Ganin mota dab da gate ɗinsu ta ƙara shiga tashin hankali. Bakinta na ruwa ta ce, "Kamal, Kamal ne wannan zai sace ni." Ta faɗi tana fashewa da kuka ta ruga da gudu. Amma bata lura ba sai ji ta faɗa jikin mutum. Ai take fitsarin da take riƙewa ya kubce mata ya fara biyo cinyoyinta. Hafsat idanu ta zaro cike da mamaki ta riƙe Mubina wacce fitsari ke bin kafafunta. Jikinta na kirma tana neman ta sume mata. Ta ce, "Ya salam Mubina, ki nutsu, ni baƙuwa ce gunki na zo. Anta abokin ki ce dan kurma." Ta faɗi tana girgizawa Mubina ɗin. Aiko Mubina ta take a nan take ta sauke wata katuwar ajiyar zuciya. Ta riƙe Hafsat ɗin tana sauke katuwar ajiyar zuciya. Ta ɗago da kanta ta zuba ma Hafsat yayin fararen idanunta wanda suka rikide suka fara yin ja. Cike da kunya ta janye jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Kunya ta gama cika ta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini? To ya kika san gidanmu?" Hafsat ta yi murmushi ta kama hannun Mubina suka nufi gun mota. Mubina daga tsorace take da Hafsat ɗin dan tana kallon yanayin Kamal a tattare da ita sosai. Hafsat ta ce, "Haba Mubina, ke da ni mana, ni fa mace ce. Ya zan cutar da ke? Wallahi dan kurma ya aiko ni." Ta faɗi tana buɗe mota ta ɗauko gorar ruwa ta iso gun Mubina wacce ta kafe ta da idanu. Dan ta gama gano Hafsat tsaf. Ta miƙa ma Mubina gorar ruwa ta ce, "Amshi ki sha ki natsu. Magana za mu yi akan ɗan kurma." Mubina sam ta ƙi na'am da Hafsat ɗin, gabanta sai faɗuwa yake. Tana amsar gorar ruwan aiko ta sheka da gudu ta rufe gate ɗin gidansu. Tana buɗe ƙofa ta shige ta tsaya tana mai da numfashi. Ta leƙo ta ce da Hafsat, "Ke ni zaki ma wayo? Ba wani ɗan kurma, ƙaryar banza da ta wofi ce. Ke yar gidan su Kamal ce. Ga kamalan kuma haihuwar Zakiya da muke yawan shiga. Wallahi na ganki a lokacin. A gidan kuma ai Kamal zai girme ki. Tafi can, wa za ku yaudara ku bani ruwan jaraba na sha cikin ya zube ko? To ba za a sha ba. Shi ɗan ba ya samu labarin aboki na kurma ko? To ki ce masa wallahi ya ba a sannan idan na kama shi, wallahi idan ya bari ya shiga hannuna zai daina kansa. Kuma cikin sai an haife shi, mugun banza katon kwarto da shi kawai. To dan kurma na yafi ƙarfin sa, zan sa ya babballa shi ya sai. Ki ce masa Mubina ba sakarar mace bace ba, ina da wayo da kaifin basira. Ki ce ya shirya kamuwa da ciwon zuciya, ɗansa sai ya zo duniya." Ta ƙara shi magana tana mata gwalo ta rufe gate ɗin da ƙarfi. A cikin magudu take tana kiran Mama da Umfa da Abla. Ya Hafsat me za ta idan ba dariya ba? Dariya take sosai ta shiga mota tana ƙoƙarin tura ma Kamal bidiyo ɗin da ta ɗauki Mubina. Tana tura masa ta WhatsApp. Ta kira shi waya switch off ki ta ma mota ta bar gurin tana dariya har da ƙwalla. Ga tausayin Mubina fala cikin ranta. Mubina haka ta nufi cikin gida da gudu tana kiran su Mama. Baba mai gadi yana tambayar ta bata saurare shi ba. Ta wuce falon ta shigo, Mama zaune tana waya, Mubina ta faɗo kanta tana mai da numfashi. Mama ta tsinke kiran ta ce, "Subhanallahi baby, ke da wa kuma? Baki tafi ba?" Mubina ta riƙonƙome Mama ta ce, "Mamu, Kamal ne ya turo wata ta sace ni. Allah ne ya tsare ni na fasa zuwa. Na ma fasa zuwa gidan su Basma ɗin. Bari na je na ce rigar. Fitsari ma na mata." Ta faɗi tana sakin Mamu ta miƙe ta nufi sama. Mama ta ce, "Mubina, fitsari kuma? Ina ne kika ga wacce za ta sace ki? Kawai da kin ji tsoron cewa yana gari ne." Mama ta faɗa tana miƙewa ta bi bayan Mubina ɗin.
Mubina tana shiga ta iske Amra tana waya, sai wani lauɗi take yi. Kayanta ta cire, babu komai a jikinta, ta ce da Amra ɗin, "Wallahi ki kiyayi maza fato." Ta faɗi kai tsaye bathroom ta wuce ta watso ruwa ta fito ɗaure da towel. Mama ta isko ta a tsaye. Mama ta ce, "Baby, wace ce ta zo sace ki?" Mubina ɗan ƙaramin bakinta ta zumburo gaba, bata yi magana ba. Ta nufi wardrobe ta ciro skirt dogo ta saka, ta ciro vest ta saka, ko bra bata saka ba, ta saka pant. Ta ɗauki wayar ta isko gaban mamu tana ɗaga mata hannu ta ce, "Mamu, goya ni, ni goyo nake so," ta faɗa tana daddara kafafunta. Mamu ta kama hannunta suka nufi ƙofar fita. Mamu tana cewa, "Ba za ki faɗa min waye tsorata ki a waje ba?" Mubina ta yi shiru tana turo baki. Amra da idanu ta biyu su tana dariya har suka ɓace mata. Suna saukowa ta makalkale mama tana kukan sangarta sai ta goye ta. Ai fa dole sai ta goya ta tana zagayawa da ita a falo tana ƙyalƙyala dariya. Ta ma manta abin da ya faru a waje dan akwai son goyo. Duk fushin da take yi kana goya ta za ta shiga cikin farin ciki. Haka Abla ta zo ta same su, mama tana goye da Mubina suna zagaye falon tana ƙyalƙyala dariya. Daɗi kamar ya kashe Abla, sai tausayin yarinyar fal zuciyarta. Ashe kamar Mubina na ɗauke da cikin shege, amma san bata damu ba wai dan ta kuntatawa wanda ya mata cikin. To da misalin ƙarfe 8 na dare su Iyamu suna zaune, ita Liza a falo. Iyamu ta yi murmushi ta ce, "Mai Liza, kin san kuwa Tukur da mun kai da suna so su raina mana hankali kuwa?" Ta faɗa tana kallon Liza. Liza ta ce, "Au, sai yau kika sani kenan, ba su da lokacin kiran mu sai za su wuce mu fa. Kuma alƙawalin kuɗin mu sun cinye, gashi burin su ya cika, Kamal baya gari. Kuma wallahi kwana biyu kamfanin nasu ya bunƙasa fa sosai." Iyamu za ta yi magana kenan wani yaro ya kwada sallama a tsakar gidan. Liza ta leko ta ce, "Uban wa kake nema?" Yaron ya ce, "Anti, wani alhaji ke sallama a ƙofar gida." Liza ta ce, "Wa ya ce maka?" Yaron ya ce, "Bai ce min ba." Liza ta ce, "Mu je na gani." Ta faɗa tana fita kanta ko ɗan kwali babu. Iyamu ta leko tana cewa, "Kan wannan ya san ni ma sai na je ni ma na ga waye." Ta faɗa tana bin bayan su. Da yake jikin motarsa ya haɗe cikin wata ɗanyar shadda giz na maroon kolo, ya yi matuƙar kyawu sosai. Duk da ƙarancin hasken wajen ba za ka gaza gane yadda ya kyawu ɗin ba. Liza tun kafin ta isko yawunta ya tsinke a kansa. Bata san lokacin da ta ce ba, "Wow, gaskiya wannan mutumin ya haɗu kamar shine ranar da muka haɗu a cikin Napep ba." Ta faɗa tana isa gunsa da sassarfa. Ko jan aji ma babu Liza ta isa gunsa da sallama. Murmushi ya ce, "'Yan mata, ya kike, ya jin daɗin ki?" Liza ta fari da ido ta ce, "Wallahi sama ƙalam." Iya mata ce iya mace ta isko gunsu tana kallon Ibrahim ta ce, "Hi, ya kake?" Murmushi ya ce, "Lau nake. Yauwa ki nake son gani da mai yanzu zan tambayi ƙawarki ko yayarki oho maku dai." Ya faɗi yana watsa mata shi umman kallo. Iya cikin murna ta ce, "Wow, na ji daɗi sosai. Gani kuwa, please my Liza, ki shiga ciki har mu gama. Yana son magana da ni, okay?" Liza ta haɗe rai kaɗan ta ji wani baƙin ciki da kishi ya turnuƙe mata zuciya. Amma ta waske ta saki murmushi ta ce, "Okay, sai kin shigo." Ta faɗa tana juyawa ta nufi ciki. Ibrahim ya ce, "'Yan mata, ya kike, ya jin daɗin ki? Ni sunana Ibrahim, ni mutumin Kebbi ne, na zo wani business ne da wani hamshakin ɗan kasuwa. Sai dai kash kuma baya gari, amma zan jira shi har ya zo. But ba ma wannan ba. Tun da na ga ki a cikin keke napep kika shiga raina, shine ne yanda na biyo ki har na ga gidanku. Da fatan zan samu karɓuwa a zuciyarki." Ya faɗi yana kallon ta. Cikin farin ciki mara misaltuwa iya mata ce, "Wallahi ni ma tun ranar da kake manne a tun ranar kake manne a cikin zuciyata, kawai dai da na ga baka ko kalle mu ba shi ya sanya na haƙura. Ashe ina manne a ranka." Ta faɗi tana ƙoƙarin shiga jikinsa. Da sauri matsa ya ce, "Ki bar sauri mana, ina zuwa kan wannan gaɓar ai tukunna ko. Yanzu dai zan wuce tunda na ganki." Ya faɗa yana buɗe gaban mota ya ɗauko leda shaƙe da kayan ciye-ciye ba ta haɗe da zunzurutun kuɗi jaka 50 na sefa. Iya madan murna rungume sai tana ƙoƙarin masa kiss, ya ƙwace jikinsa yana mai farin cikin yarinyar zai saye ta da wuri haka. Mota ya shiga ya ce, "Saka min numban ki, zan kirawo ki." Ba tare da ɓata lokaci ba iya ta saka mai Ibrahim number ta, ya mata sallama ya tafi. Yana murna zai samu labarin komai ta hanyar sakar mata kuɗi dan ba zai fara shashanci da ita ba. Liza da take laɓe tana kallon duk abin da ya faru, kishi ya turnuƙe ta ganin Iyamu ta nufo ciki da murna. Sai maza ta shige ɗaki ta kwanta. Iyamu da ihu ta shigo tana cewa, "Mai Liza, ya san na yi kamo mai kyau, ke kin ga mutum ba bakin ciki, ga maƙudan kuɗi ga sayayya," ta faɗa tana zama. Liza ta shiga murna tana cewa, "Kai, na ji daɗi, Allah ya sanya alkhairi." Nan Iyamu ta ba ma Liza labarin yadda suka da Ibrahim ɗin da suka baje suna cin kaza da su ice cream. Ana murna banza ta samu. Ibrahim yana barin ƙofar gidansu iya mai kira Hafsat yana faɗa mata yadda yi da yara da ya haɗu da su, ya ji ta ambaci sunan Kamal. Na Hafsat mata bata ɓoye masa komi ba game da abin da Kamal ɗin ya gaya mata, har da cikin da ke jikin Mubina da irin abin dariyar da Mubina ta bata a yau ɗin, har bidiyo ɗin ta tura masa, sai dai sam ta manta da wani Munkaila da ya faɗa mata. Dan ya faɗa mata ya san maganar fyaɗen, sai dai bai san da maganar cikin ba. Don haka jin hadda ciki ya bayyana Ibrahim ya ji babu daɗi, amma ganin bidiyo ɗin Mubina yarinya ta bashi dariya sosai, haɗe kuma da tausayi, ya kuma ɗauki ɗamarar gano gaskiya sai ya samu gaskiya a al'amarin.
Zaune suke a falo bayan sun gama lawanci suna tattaunawa kan maganar da Amra ta kawo cewa Lamir na son ya turo iyayensa. Umfa ya ce ma mamu, "Okay, babu damuwa, har na daga London sai su zo. Kin ga gobe za mu tafi, ai babu magana sai mun dawo ko?" Ya faɗa na kallon Kabir ya ce, "Wallahi Kabir, idan kai wasa sai dai ka ji na ɗaura maka aure, tunda baka da niyyar fito da mata." Abla ta ce, "Bari da katon banza sai shegen gayen banza. Amma na kama safara da yarinyar nan ƙawan Mubina, ai ita yake so, 'yar gidan Ismail. Ai a haɗa su su biyu a bikin su kawai." Ta faɗi tana murmushi. Umfa ya ce, "Masha Allah, har na dawo Amra bata shigo ba ke? Amra bata shigo ba ne ba?" Umfa ya faɗa da kallon mama. Mama ta ce, "Eh, na ga yanzu ba jima yaron ya zo ko?" Kabir ya ce, "Ai yaron yana da nutsuwa sosai, Allah ya tabbatar da alkhairi." Umfa ya ce amin, yana shafa kan Mubina wacce ta yi lif jikinsa. Ko 10 minutes bata cike ba da gama yin amanta ba saboda ƙamshin abincin da ya cika mata hanci. Ta kamo hannun Umfa ta riƙe a shagwaɓe ta ce, "Umfa, zan ci pizza, zan sha kunun gyaɗa." Ta faɗa tana rarrora idanu da suka kawo ƙwallon. Abla ta ce, "Ai ko yanzu samo maki abin da zaki ci, haƙuri baby, sannan kin ji wannan masifaffen aman da ya saki a gaba ai babu daɗi. Kamala an yi shegen yaro wallahi." Umfa ya ce, "Abla, ya haƙuri dai don Allah. Baby, bari yanzu a samo miki pizza, amma ina za a samu kunun gyaɗa?" Mama ta ce, "Akwai markaɗaɗɗiyar gyaɗa a fridge, bari na je na mata." Ta faɗi tana miƙewa. Abla ta ce, "Sannu na sai bai albarka, gara ki mata baiwar Allah, gobe da haka tana ƙasar arna." Umfa dariya ya janye Mubina ya miƙe ya ce, "Kabir, mafita sai ka mata pizza ɗin ko, dan zan ɗan jima a waje kaɗan." Kabir ya miƙe suka fice. Mubina ta koma kusan Abla tana taɓa fuska ta ce, "Abla, ashe ma muna kama da ke?" Abla ta yi murmushi ta shafa kan Mubina ta ce, "Ƙwarai kuwa baby." Mubina ta miƙe tana yamutsa fuska ta ce, "Abla, ina zuwa kafin mamu ta mun kunun." Ta faɗa tana rankwafawa ta ma Abla kiss a goshi. Ta ce, "Zan yi missing ɗinki kakata." Ta faɗa tana tafiya. Abla ta ce, "Allah ya ma yaron nan abin da ya mana baby, Allah na tare da ke." Mubina dai sam sama ta haye wata abinta. Zaune yake cikin haɗaɗɗen falon nasa, daga shi sai wando iya cinyarsa wacce take cike da lallausan gashi. Sai singlet baƙa, faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi duk a waje. Sai wani ni'imtaccen ƙamshi ke tashi a jikinsa. Farin glass ne manna kyakkyawar fuskar shi. Murmushi ɗauke akan fuskarsa mai kewaye da kyawawan saje. Saboda shirman Mubina da ya gama kallo yanzu bayan ya kunna waya. Da hira da Hafsat ta masa da Mubina ta Mubina har da fitsarin da ta don tsoron sa. Hakan ya matuƙar sanya shi nishaɗi, sai ya sanya fuskarsa ke ɗauke da murmushi. TV kunne sai karatu Alƙur'ani mai girma ke tashi. Laptop ne gaban sa yana dannawa, jin ƙaran wayar sai ya ɗago da kansa ya ƙura ma wayar tsimammin idanunsa. Screen ɗin wayar ya ga sunan Umaima na yawo, fuska ya mutsa ya ɗan ja tsaki ya ɗauki wayar ya picking call ɗin. Ya manna wayar a kunnensa cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Hello Umaima, ya kike? Hope dai kina lafiya ko?" Daga can Umaima ta shigo murya ta ce, "Ya Kamal, ni ba da lafiya tun da ka kira na, ni sai na faɗa ma Daddy ma wallahi." Guntun murmushi ya iyakacin sa fatar bakin sa ya ce, "Sorry mana mai Umaima ƙanwata." Daidai lokacin Mubina tana kwance saman bed ta shige bargo ta dialing ɗin number Kamal ta faɗa masa abin da suka yi da Hafsat. Ta masa ƙarya wai ta 'yar uwarsa ce. Sai ta ji yana waya, ta kashe ta sake kira tana zumbura baki gaba. Kamal zai shigo kira na biyu sai ya turo wayar a kunnen sai ya ga Mubina ce. Da sauri ya kashe kiran Umaima ya picking call ɗinta. Yana danne dariya. Bidiyo ɗin da ya kalla na shirman da ta tafka wanda Hafsat ta tura masa. Manna wayar a kunnen sai ya sakar mata kyakkyawan murmushi haɗe da kiss. Mubina ta sauke ajiyar zuciya ta narkar da murya ta ce, "My dear, aboki ɗan kurma, ina yini? Shine baka neme ni ba ko?" Ta faɗa tana shirin sanya masa kuka. Murmushi ya saki sakar mata mai taushi haɗe da kiss ɗin da ya huda mata iskar bakinsa ta wayar. Numfashi ta sauke ta saki murmushi a shagwaɓe ta ce, "My dear, barka ji wani rainin hankali gun wancan shegen gurgun kwartan banza da na wofi. Ya tura min yar gidansu waya matsayin yar uwarka. Ta zo ta yaudare ni ta raba ni da ciki na. Su mugaye wai bata san na santa ba. Ai kuwa na mata rashin kunya na bata sako ta faɗa mishi. Mugu maras imani kawai, sai na ga bayansa. Ni dai Allah ya isa na ban yafe masa ba wallahi, sai ya ga ƙarshen sa." Ta ida magana tana sakin kuka. Kamal ya limshe tsumamman idanunsa yana fitar da numfashi mai zafin gaske, yana jin zafin abin da ya aikata wa Mubina. Duk da ba da gangan yayi ba, ga kukan da ke taɓa zuciyarsa. Kiran ya tsinke kit, ya shiga WhatsApp ya tura mata sako kamar haka. "Sorry my baby, maman baby na, yi haƙuri, bari kukan. Na sa akwai rana na zuwa wacce zaki yafe maka Kamal. Duk da ya cuce ki, ni dai yanzu na tuba, bari kukan, bana son kukan ki zai taɓa lafiyar ki da kuma lafiyar baby na. So share hawayenki. Wato ita ta ɗauka baki da wayo har za ta juya ki a zaman yar uwata. Lau a zo a cutar min da ciki na ko? Aji nake kamar ni na cikin nan wallahi, ina son cikin sosai wallahi. Ya tsaya min a zuciyata, ki haifa min yaro mai kamar ki. Mai mubi kawar dan kurma, maza share hawayenki na baki labari mai daɗi da kuma shawara wacce za mu samu dan kurma, wanda za mu sama dan kurma ciwon zuciya. Kuma sai mun haife masa ɗansa. Eh, ya yi shirinki. Yanzu ba labarin ne. Za mu haɗu a London na ga lafiyar baby na. Ko ya amsa yanzu nan Mubina." Haka ya tura mata lokacin ko har ta yi fushi.
Ta kashe wayarta. Jin ya jima bai turo sako ba, ta baya ra'ayin mata magana ne, tunda ya ƙi lallashin ta ya kuma bata shawara. Kamar jin shiru bata kira ba, bata buɗe saƙon ba, kuma datar ta rufe, ya gane ta yi fushi. Murmushi ya dafe kansa a hankali ya furta, "Baby nan kana saka mommy saurin fushi fa yanzu wannan idan ba sa'a ba ba za ta buɗe ba a yau gobe war haka kuma ta bar ƙasar." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.